Aka wai gidan manzon Allah, wai 'yan daudu suna shiga cikin gidan wurin matan kuma su zauna su riƙa zancen batsa.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Wai gidan manzon Allah fa, wajen matan, 'yan daudu, dan daudu ya shiga ya zanna ya riƙa yin zancen batsa wurin mata maza ga a cikin Bukhari. To tambayar farko, shi wannan labarin me zai taimake mu a addinin musulunci? Kuma ya karyata ayoyi da yawa cikin Qur'ani. Za mu shiga ayoyin.
Alhamdulillah.
Na farko mun daga Sahih Bukhari. Na farko muka ce an Zainab binti Ummi Salama, an Ummi Salama annan nabiyya sallallahu alaihi wasallam kana indaha. Aka ce daga Zainab, wato wata rana manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana wurinta, wa fil baiti muhannas, a cikin gidan kuma wani ɗan daudu ya shigo yana gidan, shi kuma manzon Allah yana wajenta, ita matai wajen kwananta yake, ɓangaren ta yake, shi kuma ɗan daudun ya zo wurinta. A'a. Faqala al muhannas, sai shi wannan ɗan daudun ya ce li akhi Ummi Salma, ga ɗan uwan ita Ummi Salma ɗin, ƙaninta Abdullahi bin Abi Umayya, ya ce in fataha Allahu lakum ta'ifa gadan, ya ce gobe idan aka samu nasara wajen zuwa Ta'ifa, adulluka ala binti Ghailan, ya ce zan nuna maka wata mata kabilar Binti Ghailan, ya ce fa innaha tuqbilu bi arba'in wa tudbiru bi thaman, ya ce idan matan nan ta karato to zaka ga ta fuskanto da abubuwa guda huɗu masu burgewa, in ta juya baya kuma zaka ƙirga abubuwa guda takwas masu ɗauka hankali. A'a, tambaye shi ne. Wannan magana tana faɗin ta, faƙalan nabi, yana faɗin ta, faƙalan nabi sallallahu alaihi wasallam, sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce la yadkhulanna hadha alaikum, wannan me zo nan cikin gidan? Tambaye shi ne. Shin hatta sahabban manzon Allah an ce in ma wata buƙata gare su Allah hana su shiga yayi? Yace wa iza sa'altumu
وإذا سألتموهن متاعا فاسألوهن من وراء حجاب.
Wa iza sa'altumuhunna mata'an, sahabbai in za su tambayi matan annabi wani abu, to fas'aluhunna min wara'i hijab, sai dai su tsaya bayan shamaki su nemi izini su ce an so masu kaza. To ya za a ce mana kuma dan daudu shine yake shiga cikin gidan manzon Allah, kuma baka san wani abu ba? A cikin Bukharin kuma, wato shi kuma a mujalladi na 4, hadisi na 5885, sai aka ce kuma wai shi manzon Allah ce an Ibn Abbas radiyallahu anhuma qala la'ana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam al mutashabbihina wal mutashabbihat.
Ƙwarai ko.
Aka ce manzon Allah ya tsine ma maza masu kwaikwayon mata da mata masu kwaikwayon maza. Duk namijin da ke kwaikwayon maza, aka ce manzon Allah ya ce Allah ya tsine mashi. To tsinannun ne ke taruwa gidan shi kenan?
Ƙwarai ko.
Ina so in gane. Nan kuma wani hadisin ne kuma ga yanan shi kuma cewa ye la'ana Allahul mutashabbihina minar rijali bin nisa'i wal mutashabbihati minan nisa'i bir rijali.
Sun yi karo.
Hadisin yayi karo da juna ai, tunda yanzu nan Allah an ci wanda yayi kaman maza da macen da ta yi kama ta yi siffar maza, to sai ya zama kuma nan an ce dan daudu ne mai maganan mata da sauransu suke shiga gidan manzo Allah, kuma suna zancen batsa, suna ba da labarin wata mata wani wuri cewa tana tahowa, in an kalle ta za a ga abu huɗu, in ta juya.
Auzu billahi samil alim min shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Yabo da godiya da kirari sun tabbata ga Allah madaukakin sarki. Wanda duk Allah ya shiryar da shi, shi da shiryayye, wanda Ubangiji ya batar da shi, ba za ka taɓa samun mai shiryarwa ba a gare shi. Ubangiji, ka nuna mana tafarkin gaskiya ka ba mu ikon bi, ka nuna mana tafarkin ƙarya da barna da bata ka ba mu ikon ƙaurace masa. Salati da ɗaukakan daraja su tabbata ga fiyayyen halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam da alayen gidansa da sahabbansa da duka waɗanda suka biyo bayan su da kyautatawa zuwa ranar sakamako. Kashi na 73 cikin warwarin shubuha da martani da raddi da muke zuwa ga Yahaya dan Masussuka. Wannan mutumi da a kwanan nan muka jiyo haɗin bakinsa da kuma haɗin kansa da waɗanda suke Kiristoci, da nufin za su yaƙi waɗanda suke da'awa suke shigar da mutane cikin addinin Musulunci. Wannan ba wani abu ne wanda yake sabo ba. Allah ya faɗa cewa alam tara ilal ladina nafaqu yaquluna li ikhwanihim alladhina kafaru min ahli alkitabi la in ukhrijtum lanakhrujanna ma'akum wa la in qutiltum lanansurannakum. Allah ce shin baka ga waɗanda suke munafukai ba suke faɗa wa ƴan uwansu daga cikin ma'abuta littafi, waɗanda suke kafirai kenan, suna cewa lallai in aka ce za a fitar da ku, to sai dai a haɗa da mu a fitar da mu a cikin garin Madina, kuma matuƙar aka ce za a yaƙe ku, to sai dai a haɗa da mu a yaƙe mu baki ɗaya. Wannan ba wani sabon abu ba ne a ga haɗin kai tare da waɗanda suke munafukai masu da'awar musulunci.
A ga sun haɗa kai da waɗanda suke kafirai don su ga cewa sun yaƙi addinin Musulunci. A wannan karo, kamar yadda muka saka muku muryar Yahaya ɗan Masussuka, ya ɗauko wani hadisi ne kakkausan suka da taratsi akan hadisin. Hadisin da aka yi bayanin cewa wani ɗan daudu ya shigo gidan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama, ya faɗi wasu zantutuka da ba su dace ba. Nan take manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya dakatar da shi cewa kada waɗannan su riƙa shigowa inda kuke, ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Ya haɗa Masussuka bai rufe bakinsa ba sai da ya kawo wani hadisi da manzon Allah ya tsine waɗannan mutane. Allah ya tsine wa mazaje da suke ƙoƙarin kwaikwayon mata a cikin sha'anin rayuwarsu. Haka nan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce Allah ya tsine wa mata da suke ƙoƙarin kwaikwayon maza a cikin sha'anin rayuwarsu. Da haka ya dan Masussuka ya ce yanzu za a ce tsinannu ne suke tarkacewa su shiga gidan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama? Haka din san bai dace ba. Da wannan ya karyata hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama. Abin da za mu yi a nan shine za mu yi muqarana da wani abu wanda Ubangiji ya kawo a cikin Alkur'ani, sai mu hada da wannan abu ko mu hada da wannan hadisi, sai mu fitar da wani hukunci. Sai ku biyo mu sannu a hankali. Mushrikai tabbas sun fi waɗanda suke ‘yan daudu najasa da nassin Alkur'ani. Ubangiji ya ce innamal mushrikuna najasun, lalle mushrikai najasa ne. Haka Ubangiji ya faɗa. Amma kuma gashi Ubangiji ya ba mu labarin cewa suna zuwa wani wuri mafi kima, mafi daraja, mafi alfarma a doron ƙasa, wato ɗakin Allah mai alfarma. Idan zuwan waɗanda suke ‘yan daudu gidan manzon Allah ya sa, wato ya sa wannan shine zai sa Yahaya ɗan Masussuka ya yi suka ga wannan hadisi, to tabbas na san Yahaya ɗan Masussuka zai iya suka ga waɗannan ayoyi da za mu kawo. Allah ce innamal mushrikuna najasun, mushrikai najasa ne, inji Ubangiji subhanahu wata'ala. Allah ce fala yaqrabul masjidal haram, kada su kusanci ɗakin Allah mai alfarma. Amma kuma kafin Ubangiji ya saukar da wannan aya, ya ba mu labarin cewa suna zuwa waje mafi alfarma, waje mafi kima. Wannan waje shine wato ɗakin Allah mai alfarma. Kamar yadda Ubangiji subhanahu wata'ala ya ce wa ma kana salatuhum indal baiti illa muka'an wa tasdiya. Sallarsu da suke a wajen ɗakin Allah bai kasance ba face fito, fito a nan yaren Hausa a nan wato Kano kenan. Yayin da kaje yankin Plateau, kaje yankin Gombe, kaje yankin Taraba da yankin Kaduna, suna kiransa feduwa, shine mutum ya tsuke bakinsa ya fitar da wani iska tare da wani sauti wanda zai riƙa fitowa. Shine abin da suke a wajen ɗakin Allah mai alfarma, wa tasdiya da kuma tafi. Waɗannan fa su ne waɗanda suke mushrikai, kuma gashi Ubangiji ya ba mu labarin cewa suna zuwa wani waje mafi alfarma. Idan wancan ya baka mamaki, to wannan ya kamata ya fi baka mamaki sama da wancan. Idan ‘yan daudu sun shiga gidan manzon Allah ya bawa Yahaya ɗan Masussuka mamaki, to wannan ya kamata ya fi baka mamaki, kuma wannan ya kamata ka fi karyatawa. Kamar yadda kake da'awar cewa kana bin Qur'ani zalla a bisa da'awarka, wanda a hakikanin gaskiya saba wa Alqur'ani kake, kuma fito na fito kake da shari'ar manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama. Allah ce wa ma kana salatuhum indal baiti illa muka'an wa tasdiya. Waɗannan waɗanda suke mushrikai kafirai, su ma fa Ubangiji ya tsine musu albarka, kamar yadda manzon Allah ya tsine wa ‘yan daudu albarka, to haka nan Ubangiji ya tsine waɗanda suke kafirai albarka. Faɗin Ubangiji subhanahu wata'ala inna Allaha la'ana al-kafirina wa a'adda lahum sa'ira. Ubangiji ya tsine waɗanda suke kafirai kuma ya musu tanadi na wutar sa'ira, inji Ubangiji subhanahu wata'ala. A cikin suratul Baqara Allah ce fala'natullahi 'alal kafirina, tsinuwar Allah ya tabbata akan waɗanda suke kafirai. To kamar yadda aka tsine wa ‘yan daudu a cikin wancan hadisi, Yahaya ɗan Masussuka ya faɗi wata kalma cewa yanzu za a ce tsinannu ne suke shiga gidan manzon Allah.
To tsinannun ne ke taruwa gidan shi kenan?
Ƙwarai ko.
Ina so in gane.
Domin ma'anan sai mu ce da kai yanzu za a ce tsinannu ne suke zuwa ɗakin Allah mai alfarma, kamar yadda muka kawo, domin Allah ya tabbatar cewa suna zuwa ɗakin Allah mai alfarma, har ma Allah ya ce abin da suke a ɗakin Allah mai alfarma mummunan abu ne, wato shine fito ko feduwa tare da tafi. Kai baya ga haka ma fa, ba fa wannan shine mummunan aiki da suke yi a ɗakin Allah mai alfarma ba fa, sun kange muminai ga barin shiga ɗakin Allah mai alfarma, kamar yadda Allah ce humul ladina kafaru wa saddukum anil masjidil haram wal hadaya ma'kufan an yablugha mahilla, an yablugha mahilla. Wanda kaga ya nuna mana cewa ta'addancin su yafi ta'addancin yan daudu, amma fa ga su a ɗakin Allah mai alfarma. Da haka da za mu ari fahimta irin na Yahaya ɗan Masussuka, sai mu ce yanzu tsinannu ne, la'anannu ne, ‘yan ta'adda su ne za su riƙa shiga ɗakin Allah mai alfarma, kamar da Yahaya ɗan Masussuka ya faɗa cewa yanzu za a ce tsinannu ne suke shiga gidan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Gaba na biyu da za mu kawo shine ka sani cewa zuwan mushrikai ɗakin Allah sun zo ne ba da izinin Allah ba, domin Ubangiji ya ce wa ma kana lil mushrikina an ya'muru masajidallah, bai kasance ga mushrikai su raya masallacin ɗakin Allah ba. Da haka Ubangiji subhanahu wataala daga baya ya kore su, ya fatattake su, kamar yadda Allah ya ce ya ayyuhal ladina amanu innamal mushrikuna najasun wala yaqrabu al masjidal haram ba'da amihim hada.
Ya ku waɗanda suka yi imani, lallai mushrikai najasa ne, kada su kusanci ɗakin Allah mai alfarma bayan wannan shekara nasu, inji Ubangiji subhanahu wata'ala. To kamar da Ubangiji ya dakatar da mushrikai, ya kori mushrikai ga barin shiga ɗakin Allah mai alfarma, haka ma manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya tsawatar, ya dakatar da ‘'yan daudu daga shiga gidansa. In ka ce ya aka yi a fari suka shiga, to shine dalilin da zamu baka cewa yaya aka yi mushrikai suka shiga ɗakin Allah mai alfarma. Idan ka tabbatar cewa Ubangiji ya kore su, to mu ma sai mu ce ai manzon Allah ya kori ‘'yan daudu ga barin shiga gidansa. Menene abin ruɗani anan? Menene abin saɓani anan? Menene abin tada jijiyan wuya anan? In banda taɓewa da hasara, mutum ya riƙa kutsawa cikin zantutuka na manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, yana kushewa, yana aibatawa dan ya cimma wani mummunar muradi nashi na samun abin duniya, wanda Allah ya ce kul mata'ud dunya qalil. Jin daɗin duniya wani abu ne ɗan kaɗan, ji Ubangiji subhanahu wata'ala. Bai gushe ba sai da ya tambayi kansa ya haɗa masussuka ko ya jefa wa musulmai tambaya, menene amfanin wannan hadisi?
Tambayar farko, shi wannan labarin me zai taimake mu a addinin musulunci?
Za mu kawo fa'idoji aƙalla guda uku da ke tattare da wannan hadisi domin ƙuracewar lokaci. Fa'ida na farko, ya nuna mana cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama baya tabbatar da alfasha, musamman a gidansa. Idan ya ga an aikata wani abin da yake ba daidai ba a gabansa, yana tsawatarwa sallallahu alaihi wasallama. Da haka mun koyi cewa idan muka ga wani abu da ake aikatawa ba daidai ba a gabanmu, to mu ma mu tsawatar, musamman a gidajenmu inda muke da cikakken iko. Abu na biyu, ya nuna mana cewa haramcin abin da yake na sana'ar daudanci, kamar yadda manzon Allah ya faɗa, wanda ya haɗa masu suka ya kawo hadisin. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa Allah ya tsine wa maza masu ƙoƙarin kwaikwayon mata a cikin sha'anin rayuwarsu. Haka nan manzon Allah ya ce Ubangiji ya tsine wa maza masu ƙoƙarin kwaikwayon mata, haka nan mata masu ƙoƙarin kwaikwayon maza a cikin sha'anin rayuwarsu. Da haka kai tsaye ya nuna mana haramcin sana'ar daudu. Haka nan abu na biyu, ya nuna mana cewa Ubangiji subhanahu wataala ya ce la yuhibbu Allahu jahra bis-su'i min al-qawli illa man zulim. Ubangiji ya ce baya son a bayyana wani abu na alfasha kaɗai wanda aka zalunce shi, yana da iko ya bayyana kalmomin da aka faɗa masa lokacin da aka zalunce shi. To nan manzo Allah ya jiyo wani alfasha wanda ya fito daga bakin wannan ɗan daudu, da haka manzon Allah ya tsawatar. Kaga ya aiki da wannan aya da muka kawo a cikin suratul Nisa'i. Sannan babu inda aka ce a cikin hadisin cewa ɗan daudun nan ya saba shigowa gidan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, kamar yadda ya haɗa masu suka ya faɗa a cikin farkon zancen sa cewa wai ga wani hadisi da yake nuna cewa ɗan daudu suna shiga gidan manzon Allah.
Cewa aka wai gidan manzon Allah, wai 'yan daudu suna shiga cikin gidan wurin matan kuma su zauna su riƙa zancen batsa.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Wai gidan manzon Allah fa, wajen matan.
Hadisin ya yi bayani ne akan cewa wani lokaci aka samu ɗan daudun ya shigo gidan manzon Allah, ba wai yana shigowa gidan manzon Allah ba. Amma ka duba irin wannan lafazi da ya haɗan masussuka yi amfani da shi domin ya muna na hadisin, cewa wai ‘'yan daudu suna shiga gidan manzon Allah, wanda babu wannan lafazin a cikin hadisin, kuma babu wani hadisi da zaka samu da ya bayanin cewa wani ɗan daudin ya kuma shigowa gidan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Kawai wani abu ne da ya faru lokaci guda ko manzon Allah ya taka masa burki, shine fa abin da musulmi za su fahimta a cikin wannan hadisi. Amma kuma ka duba irin mummunan nufi da ya haɗa masu yake da shi akan manzon Allah yadda ya faɗi kalmar. Shine fa abin da hadisin yake karantar da mu, wanda komin daƙiƙancin ka zaka fahimci hadisin yana ɗauke da saƙo, amma ya haɗa masu suka saboda toshewar basira da mummunan nufi da yake da shi akan addinin musulunci, haka ya rasa abin da zai ɗauko, sai ya ɗauko wannan hadisi ya kakkausan suka a ciki. To gashi mun baka amsa da izinin Allah. Muna roƙon Ubangiji subhanahu wataala ya tabbatar da mu akan daidai. Allah ka raya mu akan daidai, ka karɓi rayuwar mu akan daidai. Ya Ubangiji, muna roƙonka ka tashe mu tare da masu aikata daidai. Ya Allah, kai mana sakayya a cikin gidan masu aikata daidai. Ya Allah, ka sa mu ga daidai a cikin gidajenmu na sakamako ranar gobe alkiyama. Ka yafe mana kurakuranmu da zunubanmu, ka zaunar da ƙasarmu lafiya. Wa sallallahu wa sallim ala nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.